Matsala shi ne kwamishina ya tsaya tsakaninsu da Allah. Kwamishina na youth ya tsaya ya dubi menene Pillars take so, me matsalar Pillars, ya gani za a yi ta. Amma kana jagoranta na kuma je ba za ka tsaya maka ji me abu kawai shi kenan, sai ne dage gaya ma maganar da bai dace ma ya gaya maka wani kai kana da gaya mu. Saboda ni na ganin gona ya bani amana, ya kamata ya tsaya ya ji ma menene ya harkar wasan take.
Kano Pillars bata taɓa samun wani matsala da za a ce yau an buga mata walk over ko wani abu makamancin haka wanda zai zama cewa shine matsala a cikin wannan yanayi ba. Hasali duk matsalin da ake ciki bayan da muka shigo na shari'a da al'amura daban-daban wanda za ka dimfari abubuwa ka ga gwamnati ma a ciki kamar lokacin wata sama ce za ta rikito. Amma a cikin tsari na Kano Pillars, gaskiya bana tunanin mun samu wani ƙalubale wanda zai zama duk wani ƙalubale da ya zo gabanmu a wannan gabar, ina gaya maka, sai da muka kau da shi. Kuma shi ne dalilin nasarar da ake ganowa, wanda yanzu a cikin matakin da take tsakaninta da na gaba da ita, ina tunanin bai wuce maki 2 ba.
Ka san administration yana da abubuwa wa'anda suke da dama a cikinsa. Wani mutumin yana da patience, yana da understand, wani kuma bai da shi. Sanadiyar da ya sa duk wani abu wanda ya shafi Kano Pillars, sakatare yake zama mediator. Harkar tafiya da ake, gaske ne akwai lokacin da ake cin bashi, amma gaske ne duk lokacin da za a tafi ko ina wurin wasa a Najeriya, ni nake zuwa wurin honorable commissioner in ba a hankali duk abin da za a yi a samu kuɗi. Wani lokacin ni da shi za mu tashi, ko ya tura ni in je minista inda ake abubuwan nan, in je mail ɗin da na turo a ce mun ma ba su dawo ba, suna gaban His Excellency for signing ko approval ko menene. Akwai abin da you cannot tell anybody, gamban secret, sai dai ka haɗiye kayanka.